Ka yadda ba matsala, ba za mu yi ba dai, kalmar kenan. A ku je ku yo kaza, ku zo kaza kaza, in muka ce ku fito, ku bi ta kwararo, ku bi ta menene, ku ce wannan ba hanyar mu bace. Shugaba muna mai da'a, mu mun yarda da shugabanci, za mu yi haƙuri akan yanayin da muka samu kanmu. Haka annabin mu ya ce mana, shugabanci ba shine gaban mu ba, ba wani tawaye da za mu shugaba je. Ana zaluntan ku, ana so a ɓato muku haƙƙi, ka ƙi ka ba da goyon baya, irin ku ne yanzu kuke kashe al'umma. Kuke ka ce eh ba damuwa, wuce gaba. Wannan ya zo maka da falsafofi, kaga yanzu ana maganan tsairan ababin, ku zo kuna fassara ma mutane cewa wani tsuntsaye sun saki wuta. Ha, ku gaya musu kawai sauro da malaria, sauro ya cije su, malaria ya kama su, sun mutu. Ka gaya musu ka ce kawai a jiragen sama ne suka zo a wancan zamanin suka saka musu bamabamai, shi ne daidai. Amma wannan kuna cewa kaza kaza, a ku zo kuna wani Yajuju wa Majuju za su zo. Tuntuni wasu mutane ne kawai, mutanen Mongolia ne sun riga sun zo sun kaza kaza, menene menene. Kuna zuwa kuna ce musu wai Isa zai dawo. Ai wannan Isa kuma zai dawo, ai ba wani ba ne, Salahuddin Ayubi ne ya riga ya zo ya kaza. Su kuma wadancan Ahmadiyya su ce Gulam Ahmad ne daga yankin su kaza. Duka a jagwalgwala ma annabi saƙon shi, kai dai ka tsaya akan asalin saƙon da ya bar maka. Haka nan annabi ya fassara, a to mu ba za mu bi ba, ka wuce suka je gaba. Haka za ka yi ta fama, ku ta haka har mutuwa ta zo. Amma duk sanda kaga ka yi talawul, guguwan gari ya zo ka bi, to shikenan ka tafi. Ka wahala a farko, ka yi na biyu, a wannan karo na huɗu sai su ɗibe ka. A yadda ka wahalar nan haka za ka dire. Sai da roƙon Allah har a sujada ka roƙi Allah sabati. Zukata na bayi na yatsun Allah biyu, yana juya su yadda ya so, amma ban ce kamar nawa ba. Idan na yi ishara da yatsu biyu ba yana nufin kamar nawa ba, don laisa ka mislihi shay. Dole ne mu riƙa bayani. Don haka Ibn Battuta ya je mai Ibn Taymiyya ƙarya, wai ya ga ya sakko daga kan mumbar ya ce haka Allah yake sakkowa kamar yadda nake sakko wannan. La, ba a tashbihin Allah da komai. Laisa ka mislihi shay. Yana da yatsun shi, malamai suka ce kuma duka dama ne. Hannayen shi, bal yadahu mabsutatani, guda biyun duka dama ne. Don haka kai ya zaka yi ka gane wannan? A imani zaka yi da haka, amma kaifiya wannan baka sani ba. Yadda ya so haka yake, yadda ya so haka yake. Allah ka ba mu ikon ganin ka ranar alkiyama. Mu ga Allah madaukakin sarki ranar alkiyama, a ce yau gashi muna aljanna, me muka rasa kuma? Kuma yardan Allah, wa ridwanun minallahi mene akbar. Yardan Allah ta mafi aljanna. Ya Allah ka yadda da mu. To kai zaka yadda da ɗalibinka ba jarabawa, ka ce shiga aji na gaba haka kawai dan yana burge ka? To haka mu ma ai ba yadda za a yi kawai mu shiga aljannan nan kawai udkhuluha bi salamin aminin, haka kawai, ai sai an jaraba mu. Haka ya faɗa a Qur'ani ko? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma mene masalul ladina khalaw min qablikum masadhumul mene ba'sa wad-darra wa zilzilu ma hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma hum mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Yaushe za mu yi nasara? Ko ina ana saba mana, ko ina an ce ba mu daidai ba, ko ina kaza. Yaushe ne nasarar Allah? Allah ya ce nasarar Allah kusa take, kusa take. Kai haƙuri, kila ma kana gab da samun nasarar Allah ne gobe ko an jima, kuma sai shedan ya sa ka fara kaucewa. Kar ka kauce, kai haƙuri. Ba mu sami daman karanta wannan ba, amma na so da mun karanta sharhin Fauzan al-Fauzan, saboda yana da alaƙa ma da muhadarar da na ce za mu yi gobe. Amma dai haka Allah ya so, idan muka zo rana ita yau sai mu karanta in Allah ya ba mu iko. Amma gobe ku gaya ma yan uwa muhadara muke da ita akan wannan hanyar, yaushe mutum yake fita daga wannan hanyar ta da'awar salafiya. Ba hanya ce wanda za a ce in kai kaza ka shiga.
In wane ka ba hawa na haushi zai kore ka ba, kamar yadda muka ji wasu ƙungiyoyi an kore shi da ƙungiya saboda bai ma shugaban ƙungiya biyayya ba. Wannan ba wani shugaba, shugaban gari shine shugabanka. Yawwa, amma wurin da'awa malami da yake koyar da kai sunna shine malaminka. Cikin sauƙi za mu ji, domin zan ma faɗi dalili gobe saboda la'akari da lokaci. Me yasa za mu yi muhadara yau? Tun safe wayoyi nake ta karɓa, tun safe wayoyi nake ta samu. Wanda ya kira ni daga Ghana, ga wani bawan Allah ya zo ya ce muhadarar da kai akwai wani abu da bai gane ba, kaza da kaza, yaya za a ce kaza bayan kaza da kaza? Yanzu yana so ne zai kira ka kai mishi bayani. Ce madalla. Can wani ya kira ni daga Kano, kaza kaza, wane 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 ya sa sunanka a Facebook ya ce kaza da kaza da kaza, ka ce kaza da kaza da kaza da kaza, menene kaza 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 kaza. Can wani ya kira ni daga Madina, mutum uku ma duk daga Madina. Ga majmu'a, wannan sun ce kaza, wannan sun ce kaza, wannan sun ce kaza, gaba ɗaya zancenka ne a majmu'a. Wai ɗalibai ne 'yan arewacin Najeriya da ke karatu a Jami'atul Islamiyya. Munakasha a kaina ne ake yi. Wannan da'awa za su yi faɗa da ita, za su yi kaza, za su yi kaza. Wasu kuma na difa'i cewa akwai ƙarya ne a ciki. Ku kawo dalilinku. Ya faɗi dalilin shi. Shin abubuwan da aka ce sun faɗa ɗin waɗancan ba su faɗa ba ne? Wai na gaya muku ne fa daga ko'ina nake jin kiran nan fa. Sai kuma ga wani daga UK, daga Ingila, asalin ɗan gada ne amma yana zancen. Ya ce ga wannan zancen kaji, ya turo mini. Shi ne na ga akwai buƙatar mu fayyace ma duniya, duk da za mu karatu a nan, amma muna magana ne ba da ku na cikin masallaci kawai ba, da kowa ma yi a duniya. Saboda yanzu tun da duniya ta zo ne da hanya mai sauƙi, ko ina ana ji. Yanzu wa'azin da nake yi da ku yanzu duk ana ji a ko ina ma a duniya, duk wanda ya kama yana ji kai tsaye. Don haka wani lokaci ba ku kaɗai nake kallo ba, ina kallon har da waɗanda suke ma ba a nan ba. Da wani so da yawa ma za ka ga adadin masu sauraron ta waje sun fi na masallaci. To shi ne zan yi magana da su gobe, da ku da su duka, saboda koma za a dawo kanku a ce wanan ku ya ce kaza. Mu ba ma magana da ka, muna magana ne da dalili. Idan kuskure ne a kawo mana dalilin mana. Gobe in Allah ya kai mu zan faɗi menene na faɗan, la'akari da lokaci da sai in sa mana ma kowa ya ji muryata me na faɗan. Amma ya wadatar in faɗa muku me na faɗa, wace tambaya aka mun lokacin kuma a ina ne, mu warware abin. Wata muhadara ce muka yi a Ghana cikin tafiyar mu, banda karatunmu na littafin. To akwai kuma wata muhadara a wani masallaci na daban da suka kira mu a wata unguwa na ce mata Tema. A nan muka yi wannan jawabin dalla-dalla. Sai suka, bayan mun gama ma jawabinmu, sai suka karɓi microphone suka yi tambaya. Cikin tambayoyinsu suka tambayi kaza da kaza a gaya musu, kuma suka ce amanan ilimi ka gaya mana. To sai mu ɓoye saboda yana jin tsoron wani, bayan muna da salaf akan haka. Kuma sai da na faɗa a ciki, an tambaye su, me za ka ce game da ubanka? Ya ce ubana da ifi ne, har sai da ya hawaye ya ce an bani zaɓi tsakanin manzon Allah da ubana, amma dole ne in faɗi gaskiya. Waye wannan mutumin? Abu Hatimun Razi. To sai ni an tambaye ni akan wasu don muna gari ɗaya ko yanki ɗaya, sai ba zan faɗa ba, bayan sai da suka haɗa ni ma da amanan ilimi. Don haka ne musu bayani daki-daki abin da na sani, kuma ba kalmar da na janye, domin dukkanin abubuwan da na faɗi haka suke. To shine yanzu yake ta yawo a duniya, ake haya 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 haya. Mu da ma mun saba, ko in ce ni na saba, saboda ku yanzu abubuwa suna haya haya gaba ɗaya layi mutum uku zan gani a masallaci. Ina kuka shiga oho? A to ba an saba ba, ni na saba ai.
A zuciya na ni kuma cewa nake za ku ƙara kilomita 10 ya dai ku ƙara, ba zan fasa ba. Saboda ni ba ni nake da mutane ba. Shi Barbahari mutane ya tsaya yake yi ba, har gashi yau shekara 1100 muna karatun littafin shi. Mutum ɗaya ya binne shi ba. Mutum ɗaya ya binne shi, kowa ya dare, duk an gudu. Haka da'awar aƙida take, Allah sai ya tace. In dan duniya kake to ka gani fa ba fa za ka samu ba. Jama'a fa ba za su karɓa ba. Amma annabawa ma haka suka yi haƙuri. Wani annabin mutum ɗaya rak, wani mutum biyu, wani ba kowa. Don haka dole mai wa'azin aƙida ya san wannan. Shi ba wa'azin farin jini ba ne irin na Mufti Menk, duk da kun hana mu magana kai. Eh, ba irin wannan wa'azin ba ne. Kawai ta wa'azi, kawai ana dariya, ana wa'azi, ana gaya maka kyawawan ɗabi'u, amma bai isa ya taɓa aƙida ba. Me yasa? Bayan tauhidi shine tushen addini. In ma ka ki taɓa aƙida don kar a gane aƙidarka, wannan yana nuna aƙidarka kenan. Aƙidarka kenan rashin magana kan aƙida, rashin magana kan tauhidi, shi ma aƙida ce mai muni. Mun san wannan aƙidar. Ciki har da wannan tambayan suka yi mini. Ala ayyi halin, ni ba abin da ya dame mu ba kenan. Abin da ya dame mu shine, kamar yadda na faɗi a cikin muhadaran, ba zai yi kullum wai mu naɗa hannu ana wurgin mu muna kauciya, muna kauciya ba. Dole ne mu ma mu yi wurgi, tunda mutane biyu ne suke faɗa a bayyane. To kullum ana ta wurga maka kana ta abin nan, ba za ka yi wurgi ba kai ma? Ai ba haka ake faɗa ba. Faɗan duniya an san yadda ake. Kullum ai ta wurgawa, kun yi kaza, kun yi kaza. Ana ce ma annabi, kana ɓata mana abin bauta, kana zagin alihatana, kamar yadda suke cewa. Ka raba tsakanin miji da mata, ka raba tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, ka zo mana da sharri, ka shikenan kullum sai dai ya ta kare kanshi. Ai dole ya fito ya gaya musu gaskiya, ya gaya musu wannan duk wanda ya ji labarin shi bai imani da shi bai mutu, wuta zai ji. Haka annabi sassan yake gaya musu. Dole ne kai imani da manzo Allah. Wani kaza kaza kaza, kuma ya fito ya ce jama'a ku sadar da zumunta, ku yi sallah, ku yi kaza, ku yi kaza, Allah ya sa ku aljanna. Ya fito ƙwaro-ƙwaro ya ce ayi, amma su can sun ce yana hanawa. To haka da'awa take, ka kare kanka nan, yas'alunaka kaza kaza, sai Allah ya ba da amsa. Amma kuma a lokaci guda ka riƙa gaya musu gafa dole abin da za a yi. Yayi wasiƙa ya ce ku zo ku musulunta, ku samu lada biyu, in ba ku musulunta ba duk zunubin mutane na kanku, kuma a zo a yaƙe ku. Shi ma yana kai hari. Amma mu ba shugabanni ba ne, ba ma kai hari, sai dai da harce. Da harce muke mayar da martani, da harce muke kai hari. Don haka ba za mu naɗa hannu kawai mu ake ta jifa ba, za mu yi magana. Eh, duk sanda muka yi magana mu namu zafi take, zafi take. A jujjuya ta, a caccanza mata manufa, wannan baya damun mu da ba. Mu abin da muke so kawai jama'a su fahimci addini, a koma musulmin farko. Malamai na nan suna da rai, ku riƙa wurga tambaya wurinsu. Sanannu ne malaman sunna na duniya, kamar wanda ya mana sharhin wannan littafi a Sheikh Fauzan al-Fauzan hafizahullah, yana nan da rai. Ai mai tambaya. Yanzu wannan zamanin waya da sauransu, ga ɗalibai nan ko ina suna da alaƙa da ɗaliban Malam Fauzan. Ka same su, su kuma sai su sami ɗaliban, ɗaliban su kai a baka amsa ya dawo. Sannan akwai website da zaka tura fatawanka lafiyayya a baka. Mun sha gaya muku, www.alifta.net. Fatawoyi ne za ka gani na malamai, su lajnatu da'ima, su hay'atu kibarul ulama, su ai duk an tattara fatawoyinsu a nan. Ka je ka tura fatawanka, in ma an taɓa yin ta, ka je ka binciko, za ka gani an ba da amsa, kuma an fasara da Turanci. Duk fatawoyin nan an fasara ma da Turanci, dama da Larabci suke yi asali, an kuma fasara yana ji da Faransanci don duniya ta gani. To waɗannan su ne malamai da duniya ta sani na sunna, malamai da duk inda kake a duniya wurinsu kake komar da fatawa da ilimi. To a ba su su yi fatawa mana. Al'amura da suka shige mana duhu, a je umara a zauna gabansu. Me son zuciya a ciki? Kuma ce da ni, in dai malaman sunna aka je wurinsu, duk fatawan da suka faɗi na sauka daga kantawa, na dawo nasu, nasu ne daidai. To a je a yi musu fatawa mana. Amma sai kawai hankali ya tashi, Kabiru, kowa Kabiru, Kabiru, mene